Da masu kallo ba su fahimci abun ba. Gani ake duk wani wanda yake harkar fim, mace ko namiji, yaro ko babba, kallon ɗan iska ake masa. Shin 'yan fim ɗin 'yan iska ne da gaske ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
Ai ba inda ake rasa, ko ina akwai nagari, akwai na banza, har a cikin gari, har a cikin gida. To saboda haka wannan daga Allah ne, amma ni yan uwana yan fim ina musu zato na alkhairi. Ubangiji kuma Allah ya ƙara tsare mu ya kuma fahimtar da masu yi mana muguwar fahimta, ya sa masu gane gaskiya gaskiya ce.
Wanne jan hankali zaki ga masu kallo akan cewar idan an ganka a fim ba fa halayyarka ba ce, ɗora ka ake akan halayyar wasu? Kin san wani zai ganka a fili, a'a in a munafiki ka fito sai a maka kallon munafikin gaske, in a ɗan iska ka fito kallon ɗan iskan gaske ake maka, duk dai akan abin da ka fito kallon hakan ake maka. Misali, for example, a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, ‘yarki Amira ba ta kalli mutum zai mutu ba? To yanzu wani ya ganta zai iya ganin ta ma ya fita da gudu saboda kar su haɗa ido da shi, shi ma a ce ya mutu. Wanne jan hankali zaki ga masu kallo, masu kallon abun kamar gaske suka ga mutum a fim?
Gaskiya ne, saboda mutane da yawa sukan kira ni, ina mai yar yake? Kaza kaza kaza, wani mace yake ba ku kashe wannan yar iskar ɗaya ta wuta.
Eh.
To ba gaskiya ba ne ba, shi fim action ne.
Eh.
Kuma alhamdulillah mutane fa sun fahimci cewa fim acting ne, ba kamar da ba, ai yanzu an ci gaba.
Eh. Eh.
Mutane da yawa sun san cewa ba gaskiya ba ne ba.
Eh.
Kuma ina son su ƙara sanin cewa fim ba gaskiya ba ne ba, kwaikwayo ne.
Kamar halayyar wasu ne ake ɗora wani?
Ƴaƴan ake kwaikwaya ko in ce faɗakarwa ne. Yawwa.
Eh. Tunda akwai wanda ma na ji an ce 'yan fim tafiyarsu ɗaya da malamai.
Sosai.
Saboda su 'yan fim practical suke yi, su kuma malamai wa'azi suke yi. Magana haka take ko a'a akwai gyara?
Haka take.
To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora.
Amin ya Rasulullahi.
Kina da wani saƙo da za ki tura ga wasu?
To ni dai saƙo na ɗaya shine zan iya cewa ga kowa ma da kowa. Duk mutumin da ya zo yana neman taimako wurinka, kai wa girman Allah, ka dubi darajar Allah, kada ka wulaƙanta, saboda mutum ba abin wulaƙanta ba ne.
Eh. Gaskiya ne.
Ina da dalili amma ba zan faɗe shi yanzu ba, kawai dai ya kamata ka taimaki mutum da duk wanda ya zo neman taimako a wurinka, in har kana da hali to ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka.
Sirrin zuciyarki ne kenan. Eh. To kun ji saƙon da ta bayar ga 'yan uwa duk duniya ma baki ɗaya, ba a ɗauke wa kowa ba. Inda yadda za ka taimaki ɗan uwanka in yana buƙatar taimako ka taimake sai ga kai ma Allah ya taimake ka.
Wannan haka ne.
To ba ki da wani saƙo da za ki tura ga wasu bacin wannan? A'a wani 'yan uwanki ne, sufotanki ne, ga su nan dai da yawa.
Wallahi ina musu fatan alkhairi.
To mun gode.
Allah ya sa mu dawwama cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Au ba za ki gaida Amira ba kenan?
A'a, Amira ai ɗiyata ce, ita za ta gaishe ni kuma ta san kullum tana raina.
Gaskiya ne, to mun gode sosai.
To ni ma na gode sosai.
Masha Allah. Allah ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Alhamdulillah, masha Allah. Jarumanmu kenan wacce muka yi hira ita a tashar DZ Hausa TV. Ku tuntuɓe mu sati na gaba. Mun gode.
Ya Kano na Kano da ta canza.
Dama soyayya suke da Sakina. Aka jin kunya a rayuwarka. Umma! Na rantse da Allah yaron nan sai na koya masa hankali. Sai dai masa rashin mutuncin da har ya mutu ba zai manta da ni ba. Duk da shi ɗan uwan na ne.
Kai, kima fa na ga alamun kamar goyon bayan sa kake yi kawai.
Idan bai gaya ma gaskiya, waye zai gaya? Kai da baka so a gaya ma gaskiya, na ga aminin ka ne.
A ina ka samu wannan kuɗin ka ɗauka ka bata? Yanzu ku saboda girman Allah haka ake rayuwa? Kuɗin nan sato su kai ka kawo mata.
Kana ce maka ka zo nan mu zauna mu dinga aiki, ka ce a'a.
Kai baka da mutunci, na rantse da Allah. Wannan fa kanwarka ce. Bai kamata a ce ka ɗauko ta da safen nan kuna rashin mutunci a hanya ba.
Ba abin da zan yi ba gaba ni ba nawa ma bai ke ce miki. Ka.
Wallahi abin da zai maka sai ka gane shayi ruwa ne.
Ni za ka wani abu?
Na gaya ma eh. Sai ta mai bulita.
Oya.
Kin ga fuskar ki?
Peace yo.
Mai bulita. Mu je shiga wajen duhun can.
Ungo, ungo. Zai iskancin buhu.
Kai.
Mu je.
Ashe, ke ce farin ciki na yanzu. Kin samu zuciyata sosai. Kina ciki a yanzu da ɗazu. Komai in zan yi zan sa ki ciki.
Dan mallakin ke a yanzu. Mai adashi na ci riba kin zama tawa, kuma ke za ki zama matar auren gidana. Zuciya tana wurin baka wuri, wuri, kai kaɗai idanuwa ka gani, ka gani, laifi idan na yau ka yi haƙuri, haƙuri, sawa don zana yi nuna ka gani, ka gani, idan ka ce da ni na je na yi nazari, nazari, aiki da hankali zana yi ni, na yi ni, daga a gaban ka zana ta yin rawata. Takun rawana.
Za a yi sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bi mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na isa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.